Wannan buɗaɗɗiyar nasiha ce ga Sheikh Isa Ali Pantami cikin wani zance da ya furta wanda akwai cin fuska, muzantawa da kuma aibata malaman da suka tafi akan ra'ayin cewa kada malama su shiga siyasa. Malam Isa Ali Pantami ya yi wannan zance ne a cikin wata hirarsa da gidan rediyon VOA Hausa, inda malamin yake cewa:
Wanda suka fi mu daraja da matsayi da ilimi da tsoron Allah sun yi. Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne, wanda Annabi da kansa yake mar kirari, babba dan babba, jikan babba, jikan jikan babba. Ya riƙe Minister of Finance ko Minister of Natural Resources a ƙasar Egypt. Ya ce a sa shi ya zama shine mai kula da arzikin ƙasa, don shi ɗin nan yana da aminci da ilimin yadda za a yi. Da yawa da suke kyamata, suke ganin kamar masu addini ba za su yi gwamnati ko siyasa ba, gaskiya ko son rai ne ko jahilci ne. Amma in ba haka ba, ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta. Ita siyasa ba bahaushiyar kalma ba ce, ita kanta a hadisi ta zo: "Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum." Don haka hadisi ta zo. Babu yadda za a yi a ƙasar mu ta gyaru idan na ƙwarai suna ga wai tsaftansu ta fi ƙarfin su shiga cikin harkan jagorancin al'umma.
To, insha Allah za mu zo sannu a hankali za mu warware zancen malam ta hanyar ɗauko wasu zantukansa da kuma zantukan wasu malama da suka tafi akan ra'ayin kada malama su yi ga siyasa. Sannan za mu ɗauko yadda waɗannan malama suka warware wannan matsala da kuma yadda malam ya jefe su da kalmar cewa su jahilai ne ko kuma ma'abota son zuciya. Bara mu soma da ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ya shahara akan ra'ayin cewa kada malama su shiga siyasa. Ga nan hujjoji da bayanansa, rukuni na ɗaya da rukuni na biyu har ma da na uku. Malamin shine Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. A yayin da ɗan jarida ya tambaye sa kan ra'ayinsa kan shiga malama siyasa, ga abin da yake cewa.
Da kai ƙwarai a cikin wannan maganganu. A wani malaminmu yana cewa abin da muke nema shine mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Abin da muke nema shine 'yan siyasanmu su gane addini, su aikata addini, ba malamanmu su koma su shiga siyasa ba. Domin idan 'yan siyasa suka gane addini suka aikata addini, ya sha bamban da malami ya je ya shiga wannan ƙazantacciyar siyasan da yadda ka fara bayanin ta kai da kanka ka ce harkar kuɗi ne. To ba ma harkar kuɗi kawai ba, harkan kuɗi ne da harkoki ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ta fuskan wato fajirci, ƙazamai ta fuskan tsarin yadda ake gudanar da shi, rashin gaskiyan da yake tattare da tsarin. Kawai a bayyane ne kaman a takarda ne kawai gaskiyan mafi yawa. Da kuma mutum kai da kanka ka sani, na sani, da ni dan Najeriya ne, kuma wasu abubuwan zan iya tabbatar da su ko da documents ne. A corruption da barnar da ke cikin wannan tsarin ba tsari ne da zai yi a ce wai malami ya zo ya shiga shi kaɗai ko su biyu su iya gyara. Mu fatan da muke yi, ni matsayina a cikin wannan, shi gyara ba wai yana daga cikin sanin ayoyi da sanin hadisai ba ne. Ina cikin wanda da ƙarfi ba su goyon bayan malamai su shiga siyasa, da ƙarfi ina inkarin haka, domin na tabbatar idan malami ya shiga siyasa, farkon abin da zai fara rasawa shine mutuncinsa. Na biyun abin da zai biyo bayan wannan ya rasa shine kalmarsa. Idan da in ya faɗi magana tana da sada cikin mutane 100,000, to daga ran da ya shiga siyasa, bayan wata ɗaya in ya faɗa ba za ta zama tana da sada cikin mutum 100 ba. To ana nan ana nan, in bai hankali ba har addininsa sai ya rasa. Allah ya kare mu. To da ni ba na goyon baya, ba na goyon baya a 100%. Wannan matsayin nawa tun shekara 20 haka yake, kuma ba wani abu da ya faru wanda ya sa na ji ina da ra'ayin canji ko sassauci a cikin
Wato gara su 'yan siyasan su canza.
Su canza. Wajibin malami ya koyar da ɗan siyasa, ya koya masa addini, ya nuna masa abin da Allah ya ce, ya nuna masa abin da ya kamata. Shi ma ba ta hanyar bin 'yan siyasa a baya kana zuwa kana zama a reception tare da 'yan siyasa kana jiran ka ga gwamna ba, ba ta hanyar bin su kana musu fadanci ba, ta hanyar da addini ya koyar, tare da izza da girma na ilimi, tare da mutunta ilimin nan da kake ɗauke da shi, ba tare da kaskanta ilimi da wulakantar da shi ba. Abin da muke buƙata Abin da muke buƙata shine musulunci a aikace, ba a surutu ba. Menene abin da nake nufi? Dan wai malami ya haddace ayoyi ko ya haddace hadisai ko ya haddace maganganun malamai, wannan ba shi yake nufin cewa halayensa halayen musulunci ba ne, ba shi yake nufin mu'amalarsa mu'amalar musulunci ba ne. Zai yiwu ka ga mutum ba ma musulmi ba ne, amma shi ne an tambaye ni kwanan nan, magana ce shahararriya, na faɗe ta, an ta wai da in zaɓi musulmi da in zaɓi kirista, wanne zan zaɓa? Na ce zan zaɓi mai halin musulunci, ba mai sunan musulunci ba. Zan zaɓi mai halin musulunci. Me nake nufi da halin musulunci? Mai gaskiya, mai amana, wanda ba zai cuci al'umma ba, wanda zai adalci tsakanin mabiya, wanda zai kaza, ko da sunan shi Jacob ne ko Joseph ko Johnson. Ba zan zaɓi mare wannan sunayen ba, ko sunan shi Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim.
Ma'ana dai ana neman adalci.
Adalci ake nema a cikin shugaba, ba maganar addininsa bane.
Ko akan waye, in dai kawai adalci, adalci.
Ba shi ne ma'auni ba. Adalci, wane ne mai gaskiya, wane ne mai amana, wane ne mai adalci, wane ne zai isar wa al'umma da haƙƙinsu, shi ake nema. Yaudara ce da sunan addini, yana cikin sashin ci da addini. A riƙa ɗaga maka mutum ana ga mai addinin mu. Sashin ci da addini ne, zalunci ne, bai da wani asali. Abinda ake nema wannan zamantakewa ne, ba wai limanci muka ce za a yi ba. Shin ka taba zuwa kana neman pilot zai tuka ka a jirgi, ka ce kai kana jiran sai kaga Abdullahi zai tuka ka? Years of experience, hours, menene piloting kake nema? Awa nawa yayi yana tuka jirgi? Menene experience dinsa? Menene gwanintansa? Saboda abinda za a yi kenan. Ko ka je asibiti ka ce a'a, kai dole sai Abdullahi ko Abdulrahman zai fiɗe ka, ko da bai iya ba, ga consultant mai shekara 20 ko 30, Joseph ko Jacob. Saboda haka annan ma magana ce ta wa zai wa al'umma adalci, waye zai ba zai riƙe amanan su, waye ya san, kamar dai yadda ya zo a cikin Suratu Yusuf, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-qawiyyu amin, a Suratul Qasas ko, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, wato wanda yake da kuwa da amana, wanda ya haɗa wannan sifofin biyu.
Kaga ba a mutu addini ba a siffa ko aka tambaya na
Ba Haka a Suratu Yusuf, ij'alni ala hazain al-ard inni hafizun alimun. Abinda ake nema kenan, wannan su ne sifofi, saboda magana ce ta zamantakewa da rayuwar al'umma. Saboda haka waye zai kiyaye wannan zamantakewan da rayuwan, zai ma mutane adalci, ba zai cuce su ba. Muna fatan wayewan al'ummanmu da iliminsu ya kai lokacin da za su fahimci wannan. A daina yaudarar mutane da sunan addini, a daina ci da sunan addini. Ba abin da addinin musulunci ya koyar ba kenan, a riƙa rarraba kan mutane da sunan addini don isa zuwa ga maslaha ta kai. Don haka ni malamai, zan koma zuwa ga maganar mu, abin da nake ganin ya dace da su shine su ƙara ba da gudunmuwa wajen ilmantar da al'umma, su ƙara ba da gudunmuwa wajen tarbiyyantar nagartacciyar al'umma wadda za ta zo ta ɗauki ragamar wannan al'umman ɗauka mai kyau. Amma a ta cewa malamai su zo su shiga siyasa, a dama da su, a dama me da su, a dama ƙazanta da su, ni ba na goyon bayan wannan, ba na goyon bayan jumlatan wa tafsilan. Kuma duk malamin da ya shiga siyasa ina tausayinsa, ya cire wata rigansa mai girma ya sa wacce take koma bayan wannan. Sannan kuma siyasa da sunan addini, wanda da wahala malami ya shiga siyasa bai addinantar da siyasa ba. To siyasa da sunan addini, na gaya maka matsayina a kansa. Haka a taƙaice gaskiya ni wannan su ne fahimta ta, kuma ba su taɓa canzawa ba. Kuma duk abubuwan da ke faruwa har yanzu a Nigeria da sauran sassan duniya suna ƙara nuna min ci gaba da dawwama akan wannan matsayin nawa da wannan fahimtar nawa.
Sannan bayan Maulana ya halarci wani taro a masallacin da malam yake gabatar da lacca, sai aka yi masa tambaya akan lamarin shigan malama siyasa. A nan ma ya sake fayyace kansa da cewa:
Ɗan mulahaza kaɗan. Wato da malam yi maganar siyasa, akwai wani abun nan da muka ta gani na malam, wani clip haka da malam yake magana cewa in za ka shiga siyasa kana malami, sai malam ya haka da hular shi ya cire, ce to ka aje malintarka haka. So alhamdulillah, bayanin da na ji malam ya yi yanzu, to sai ya wadda min me yake nufi. Wasu suna ganin shiga, abin da ya sa malamai ya zama tilas su shiga siyasa, wasu malaman suna faɗa saboda ita siyasa, lura da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Fatir, Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Mafi tsoron Allah, mafi taƙawa a cikin bayin Allah su ne malamai. So a yadda Najeriya take, akwai buƙatar masu taƙawa, Masu tsoron Allah su shiga cikin harkar siyasa. To ko a ma'auni babu kaman malamai. Ko da haka malam ba yana nufin kwata-kwata kan malami ya shiga siyasa ba. In malami na ganin akwai gudunmawar da zai bayar a siyasa, kuma wallahi akwai, lallai malami ya shigo cikin siyasa, ya shiga jam'iyya, ya yi takara don ya kawo maslaha a cikin al'umma. Babu shakka, alhamdulillahi, wannan yana cikin abin da daman kullum ina so na ga malam mu tattauna akan wannan. Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka Allah, ni ne zan taliki.
Malam, lokaci a ban sani wai haƙuri. To.
Na saba da Sheikh duk da haka har yanzu.
Har yanzu mun saba.
Har yanzu na saba da Sheikh. A ayar Suratul Fatir kawai dabara ce irin tasu ta malamai suke maida ta malaman fiqh da sauransu, amma har ita ma scientist ake magana, saboda abin da Allah ya ce: wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama inna Allah azizun ghafur. Saboda haka malaman da ake magana a nan ana maganan geologists ne, da masanan noma, da masanan ɗan adam, likitoci, da masanan jarirai a ciki, da makamantan waɗannan. In dai siyaki na da muhimmanci wajen fahimtar nassi. To amma ka san malaman addini suna da son kansu bayan Allah. Sai suka aka ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi, kawai sai suka ce da su ake yi, da su ake yi. To amma kuma na dace da Sheikh kuma a waje ɗaya. Idan malami yana ganin yana da gudunmuwan da zai bayar, yana da abin da zai iya, ya je ya shiga fati, a dama da shi, a yi siyasa da shi, ba laifi ba ne. Amma inda laifin yake, a kalle shi, a kalli wannan addinin da yake representing, ya je kuma ya amfani da wannan kujeran cikin barna, a je a dama corruption da shi, a dama rashin gaskiya da shi. Mutane masu kallon shi malam suke kallo, addini suke kallo. Shine abin da Ibn Qayyim al-Jawziya yake ce masu a I'lamul Muwaqqi'in. Al-muwaqqi'in su al-muwaqqi'una ne anillah. To idan irin waɗannan mutanen suka zama waɗanda in an gansu ana tuna Allah, in an gansu ana kallon addini, in suka yi wasa, amma in suka tsaya suka mai da hankali suka yi abin da ya kamata, to lallai sun yi abin da ake so. Kuma irin waɗannan sun dace su zama cikin siyasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Shi maganan malami ya shiga siyasa ɗin nan ko kar ya shiga fa, duka ra'ayi ne. Dukanmu muna tahowa ta mahanga mabambanta, amma manufanmu guda ɗaya ne. Ina ƙoƙari in ga an kiyaye mutuncin institutions ɗin malamai. Suna ƙoƙari su ga malamai sun ba da gudunmuwa wajen jagorantar al'umma. Saboda haka kowa ijtihadi yake yi. Kuma daɗin abin a addinin Musulunci, addinin Musulunci ne kaɗai mutum biyu ke ijtihadi, ɗaya yi dama, ɗaya yi ɗaya dama, amma dukansu Allah ya ba su lada. Wannan a ba shi lada biyu, wannan a ba shi lada ɗaya. Ba laifi a daidai nan wajen in ta'aliki akan wata magana da na shahara da ita, amma ra'ayi ne fa, ra'ayi ne. An shahara da nakalta daga waje na cewa bana da ra'ayin malami ya shiga siyasa. Wallahi ra'ayi ne, amma ra'ayina ne. Bana da sha'awar malami ya shiga siyasa, amma ina so a bambanta abubuwa guda biyu. Ba na sha'awar malami ya shiga siyasa daban, ba na sha'awar ma mai mutum mai addini, watan malami a istilahin mu da muka saba da shi, mahaddacin Alkur'ani, masanin fikihu da hadisi, wanda bai san rayuwar al'umma ba. Amma idan malami ya zama masanin addini ne, sannan kuma yana da wani janibinsa na rayuwar al'umma da ya shahara da shi ko ya fice a ciki, in ya je ya shiga siyasa saboda wancan janibin nasa, dama ba da sunan addini ya shiga ba. In ya kuskure, ba addini za a ɗaura wa laifin wannan kuskuren nashi ba, kuskure ne saboda wancan abin da ya yi. To wannan ma maudu'i ne mai zaman kansa.
Bugu da ƙari, shi kansa a Sheikh Isa Ali Pantami a wani wa'azinsa da ya gabata tsawon lokaci yana mai ba da shawarar cewa Kada malaman da suke full time da'awa su shiga harka na siyasa, domin shiga harkar siyasan na zubar musu da kima da mutunci a idon 'yan siyasa, kamar yadda yake cewa.
Du'at, wato full time du'at, masu da'awa na full time, wanda mutum bai da aiki daman sai karantar da musulunci da wa'azi, waɗanda suka yi fice a cikin al'umma, gaskiya ba na goyon bayan a riƙa ba su political appointment na siyasa, don cutar da musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akaramakalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya imam, sai ya juya ce maka garbati garbati, haka zai maka. Saboda me? Yanzu kai yaronsa ne.
To kenan yaya matsayin wannan zance na malam da kuma wannan zance nashi da yake cewa duk wanda ya ce kada malama su ga siyasa, to wannan tunani ne na son zuciya ko kuma tunani ne na jahilci? Shin me matsayin malam akan haka? Mu koma kan waƙi na gaskiya da ke faruwa a ƙasar mu bayan ɗorewar mulkin demokradiyya daga shekarar 1999 zuwa yanzu. Mun sha ji kuma mun sha gani malama suna shiga siyasa. A duk da kakar zaɓe ta kusanto, sashen malama zuwa sashen su sukan ayyana 'yan takara ko kuma jam'iyyun da za su marawa. Sukan yi amfani da jerin gwanon ayoyin Kur'ani da hadisai wajen tallata 'yan takara, har ma aka je zuwa ga matakin cewa an shigo da addini tsumu-tsumu cikin harkar 'yan takara ko kuma cikin harkar siyasa, ta hanyar cewa zaɓar ɗan takara wane kamar zaɓar addinin musulunci ne, rashin zaɓen ɗan takara wane kamar butulcewa addinin musulunci ne, zaɓar jam'iyya wane kamar yi wa addinin hidima ne, rashin zaɓar jam'iyya kaza kamar butulcewa addinin musulunci. A lokacin da a gefe guda ƙuru-ƙuru muna gani 'yan siyasa suna ba da miliyoyin kuɗaɗe zuwa ga waɗannan malama. A lokacin da wannan 'yan siyasa suka samu dama suka hau mulki, ya zamanto talakawa suka fuskanci uba ta fuskar rashin tsaro, ta fuskar tsadar kayayyakin masarufi da sauransu. Amma abin al'ajabi shine yadda rayuka za su salwanta, ko da adadin su ya kai na wani al'ummar musulmin arewacin Najeriya, ba kasafai za ka ga waɗannan malama sun fito suna yin magana ba. Inda an ga hakan a zamanin mulkin Buhari, yadda kusan duk sati akan rasa ɗaruruwan rayuka, amma waɗannan malama sun yi shiru, ba su mutuwa su ce uffan, alhali kuma sun tallata Buhari 100% da riga na addini da ayoyi da hadisai. Saboda haka zance na gaskiya, fitowar Malam Isa Ali Pantami ya jefi malamai da cewa jahilci ne da son zuciya ya haddasa ra'ayin cewa kada malama su yi ga siyasa, babu shakka wannan ɓatanci, babu shakka wannan zagi ne, babu shakka wannan cin fuska ne ga waɗannan malama, domin waɗannan malama babu ɗaya daga cikinsu da ya kasance jahili, kuma ikilasinsu abin bayyana ne tsakanin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata mizani a bar lura ita ce, shin shigar malam siyasa da irin madafun da ya riƙe da fitowarsa yanzu, shin rayuwar talaka ce ta samu maslaha ko rayuwar malam? Domin a lokacin da malam yake waɗancan maganganu na baya, mun sani bai mallaki ababen da yanzu ya mallaka ba, alhali al'ummar da yake rayuwa cikinta fama suke da ƙangin talauci da fatara da yunwa. Idan muka koma akan mulki irin Sayyidina Umar, za mu samu sun yi rayuwa na tsantseni, taka tsantsan da kuma gudun duniya. Ba su tara komai cikin lalitarsu, bal dai dukan abin da suka samu sukan tafiyar da shi cikin hidiman al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu binciki rayuwar malam ba, sannan kuma ba za mu ce shin ya yake rayuwa ba, sannan kuma ba za mu ce me ya mallaka ba, sannan ba za mu ce shin ya rayu baya kuma me ya mallaka yanzu ba. Amma dai salon rayuwarsa shin ta yi daidai da irin salon rayuwar ababen da muke karantawa cikin kissoshi irin Sayyidina Umar? Wannan takaitacciyar amsa ce ga ma'abota lura da kuma nazari akan cewa bai kamata mutane su dinga jifan wasu da wasu kalmomi munana ba saboda kawai bambancin fahimta ko bambancin ra'ayi.